Zauna da maji nan ƙofar wannan wajen kayan iccen nan. Bari in samu in zauna nan, takaici ya ishe ni. Ai Allah na. Kai. Ni ya zan yi? Wannan rashin lafiya, an jika maganin, an jika maganin, duk an jika, duk maganin da na sani a daji na ciro. Na bada, wannan jini ya ki tsayuwa, na rasa ya zan yi. To, ikon Allah na sai dai kallo, ban san yadda zan yi ba.
To, ikon Allah. Na Ƙyalli, me ya zo garin haka ya zauna ya shiru ya yi tagumi? Ikon Allah. Bari dai in ji me yake faruwa. Assalamu alaikum. Na Ƙyalli.
Inna lillahi.
Haba Na Ƙyalli. Me ya zo garin ne? Ya za a yi ka zo ka samu guri ka zauna ka yi tagumi? Me yake damun ka? Me ya zo garin ne, Na Ƙyalli?
Wallahi larurar duniya ta ishe ni.
Yau larurar duniya, Na Ƙyalli, ka duba yadda albarka ta sauka a wannan damuna. Allah ya azarta mu da sauƙin abinci, ga amfani dai sai dai mu ce alhamdulillah. Kuma ka zo ka samu guri ka zauna kai tagumi. Ai ko me yake damun ka sai ka barwa Allah, Na Ƙyalli.
Darda'u, wallahi kai ya dama wannan. Ni ba shi yake gabana ba yanzu.
To me yake damun ka?
Na rantse da Allah yanzu matata tana cikin gida, haihuwa za ta yi. Na rasa ya zan yi. Jini, jini har makwarara yake gudu. Na rasa ya zan yi. To kuma yanzu ka dinga min wani masara, ni ta masara nake.
Yanzu kai Na Ƙyalli da hankalin kanka, matarka da tsohon ciki cikin jini, ka bar ta a gida jini yana ta zuba, maimakon ka ɗauke ta ka tafi da ita asibiti. Haba Na Ƙyallu, ya kamata ka yi tunani mana. Duk wannan faɗakarwar da ake yi akan mu riƙa yawaita kai iyalanmu, musamman masu juna biyu, suna ziyartar asibiti suna ganin likitoci, amma kai ka bar matarka a gida cikin tsohon ciki. Haba Na Ƙyallu, ai ba kai mata adalci ba. Haba Na Ƙyallu, ya kamata ka yi tunani.
Yanzu Darda'u, kai zaka bani shawara in kai matata asibiti? Tun zamanin kakannin kakanninmu su Mai Gardo ba mu kai iyalanmu asibiti. Haka na ga tashi na ga suna yi, ni ma ba zan je ba.
Wannan da ne.
Ba zan je ba.
Wannan da ne, Na Ƙyallu, da ne wannan, amma zamani ya canza, zamani ya canza. Ya kamata dai ka yi tunani, ka ɗauki matarka ka kai ta asibiti domin a duba lafiyarta da ta abin da yake cikinta. Wannan shi kaɗai ne mafita, kuma shawarar da zan baka kenan. Ya kamata ka garzaya da ita asibiti. Ba wai ka zo nan ka samu guri ka zauna ka yi tagumi ba, wannan ba zai kawo ma mafita ba, Na Ƙyalli. Ya kamata ka yi tunani.
Asibiti ba zan je ba. Iyayenmu da kakanninmu, Mai Gardo, har yanzu ba a kai iya mata asibiti. Ni ba zan je asibiti ba. Wannan shawarar taka tan baka je, Allah kiyaye, ba zan Ba zan je ba.
Ba wannan da ne. Wannan da ne.
Ba zan je ba.
Yanzu zamani ya canza, Na Ƙyalli. Yanzu zamani ya canza. Ni dai shawarar da zan baka, ka yi ƙoƙari ka ɗauki iyalinka ka kai su asibiti a duba lafiyarta da abin da yake cikinta har Allah ya sauke ta lafiya.
Naji. Naji. Naji.
To shikenan, ni dai shawara na baka, kuma gyara kayanka ba zai zama sauke mu
Ya zama sauke mu raba. Ya zama sauke mu raba, je ka, Allah
To shikenan, na baka lafiya.
Allah kiyaye. Wannan shawarar da ya ban ya kamata in ɗauke ta. Wannan maganar da ya gaya min, zamanin kakanninmu ya riga ya wuce. Ya kamata shawarar nan da ya ban in ɗauka, in je in ɗauki wannan yarinya in kula da lafiyarta. Hakkinta a kaina yake. Ya kamata in zo in san yadda zan yi a tafi asibitin. Bari in shiga gidan nan in gaya ta.
Subhanallahi, inna lillahi. Dago. To, me ke faruwa? To, na'am. To, ruga kira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dago, yi wannan jini har ina? Yi haƙuri Dago, ba mutuwa zaki ba. Yi haƙuri. Garzali! Garzali! Garzali ko ina yake? To, kai sauri, ina mai abin hawan da muka ce ka
Yaya, gaskiya na diba, na diba ba a samu abin hawa ba.
Wannan yaro
yanzu dai kamata ya yi haƙuri a tashi.
Wallahi baka san ciwon To, Mu je, mu je bakin titi.
a je bakin hanya. a je bakin titi.
Mu je. Tashi mu je, tashi mu je.
Sauri. Ya haƙuri. Ka samu mana abu mai hawa, Garzali. Kai sauri, Garzali. Yawan gudu kake kace tsohon guri. Kai sauri da Allah ka samu mana.
Yaya ga
Kai matsala. Ko baka san ciwon haihuwa ba kai?
Tashi yake. Karkara, birni da ƙauye.
Yaya, ga abin hawa nan.
Garzali ya ce mu tafi asibiti. To, ta yawa, yawa, wa, wa, wa. Garzali, ka tura ubanka. Kana gani ya wuce ba za ka tsaya ba. Yi sauri ka ce yanzu. To, sai haƙuri.
Ya Allah, binni za ka kai mu asibiti.
Na kyallo na ƙuda.
Mara lafiya ke gare mu.
To, tashi mu je. Tashi mu je.
Kulawa ta wahalta, kun ga sai dai juye-juye. Zubar jini ta kai ku lura, ya kamata a tallafawa. Na kyallo, na kyallo, da tana son tallafawa. Na kyallo, na kyallo, da tana son tallafawa. Na kyallo, na kyallo, da tana son tallafawa. Na kyalle kayo kulawa, matar ka farin cikinka. Kai ya waye ka lura, asibiti ka kai da kanka. Duba Garzali kananka, shi yake nuni a kanka. Gwamnati
Kai da kai kace mu zo asibitin nan. Sassaƙen tsamiyan nan da na jiƙa da ramanin na ce a bata ta sha. Ka sa mun zo asibiti. To mun zo asibiti.
Bari in kira shi.
Al'umma su kulawa.
Likita!
Na kyallo, ga na kyallo.
Subhanallahi, me ke faruwa?
Likita, a taimake ni, haihuwa ce, kan ta haihuwa a cikin wancan abu. Kar ta haihu a ciki. Kar ta haihu, a taimaka mu.
Wayo.
Taimaka.
Wayo. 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 Wayo.
Wai ina sauran likitocin nan su zo su taimake mu mana. Sauri da Allah. Likita, ina za mu yi? Nan za mu yi ko nan? Likita, ai sauri kar ta haihu. Ai sauri.
Wayo.
Sauri likita.
Wayo.
Shi a nan za mu zauna?
Wayo.
Kai ka tsaya, dawo nan. Komo nan ka tsaya.
Ina katin ki yake?
Yaya, kati ake magana.
Na baro shi gida. Kai fa ka ce mu zo asibitin nan kaga gudu na bar wani.
Tana ma zuwa awo kuwa?
Tun da ta zo so ɗaya ba ta ƙara zuwa awo ba. Har yanzu babu kuɗi.
Cikin ta ya kai wannan lokaci.
Ki taimake ni, ni da ta Ki taimake ni.
Likita ba ta zuwa awo, ba ta zuwa komi a
Wallahi sassaƙen sabara muke bata.
Wayo. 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 Wayo.
Haba likita, likita, ki zo ki taimake, kin zo kin zauna a nan wurin. Kina kallo kin taro mu kuma kin ki taimakon mu. Ki taimake mu dan Allah dan Annabi. Mun kata da ciki kin zo kin zauna nan. Dama haka aka ce wulakanci ka ce. Dan Allah ki
Kai, dakata malam. Ka kawo mace jini yana zuba a jikinta. Ka kawo ta cikinta tsawon wata 9 bata taɓa zuwa awo ba sai so ɗaya. Bata zo awo ba, bata zo ta ga likita ba, bata zo ta yi komai ba, sai da jini ya yanke mata zaka ɗauko ta ka kawo ta cikin asibitin nan. To babu abin da za mu iya mata, ka tattara ta ka fita da ita daga cikin asibitin.
Dama an gaya mana wulakanci ne da ku. Bari ba zan taimako kuma ina nan sai an duba min ita.
Wayo.
Na za mu je.
Me ke faruwa a nan?
Wayo. Sa waɗannan mutanen ne suka zo suka kawo matan nan tana zubar da jini kuma cikinta ya isa haihuwa, amma ba su taɓa zuwa awo ba, ta zuwa ganin likita ba, ta zuwa awo ba, ta zuwa komai. Shi ne suka kawo ta yanzu, na ce su tattara kawai su fita, babu abin da za mu iya musu.
Ok, shikenan. Sister, yayi. Malam, ka gane dukkan bayanan da nurse ta yi muku haka yake. Ba don ma gwamnati ta shigo cikin irin wannan matsalolin da ake fama da su ba, musamman irin na wannan jinkirin zuwa asibiti.
Idan mutum ya zo in a da ne, ba za mu karɓe shi ba. Idan dai gwamnati ta kawo cewa duk mutum in dai ya riga ya zo a asibiti, a duk kowane hali ya kawo kanshi, to mu amshe shi, mu treating ɗin shi. Amma wannan kaka ga laifin doka ne ta gaya muku da tsari, haka tsarin yake tafiya. Da haka nurse, ki buɗe musu file, sai ki turo su zuwa, sai ki turo shi wannan mutum zuwa cikin ofis, ina saurara.